Taskar Hausa Novels, ku danna mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Masoya masu sauraro, ga ni ɗauke da ci gaban labarin ku na Karuwan Cikin Gida kashi na 40. Idan kai ko ke baƙuwa ce a tashar mu, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Muna ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Ina godiya masu sauraro. Ra'ayin uku ɗaya yana da tushe daga hadisi, amma ana ɗaukarsa a matsayin rangwame da ake amfani da shi a matsayin na musamman. Amma gaskiya duk lokacin da aka yi saki guda uku a tare, to fa saki ukun ne. Daɗi ne ya kama ta, to ita ma ta ƙarshe za ta ɗauka tunda ai cikin fushi ya yi sakin. Tashi tai tana cewa, "Malam, na gode, sai an jima." Zo, ya faɗa yana kallonta. Dawowa tai ta zauna ta ce, "Gani. Kwana nawa zaki ne? Ke kaɗai kika zo ko har da shi?" Dam hakan ta ji ƙirjinta ya ba da wani sauti, jikinta a sanye ta ce, "Ya sake ni saki uku." "Ke ma ta je ta kashe miki auren kenan." Kai ta girgiza, hawaye na bin kuncinta. Malam ya ce, "Me ya haɗa ku har ya yanke miki wannan hukunci? Yanzu Jawad ya haramta a gare ki." "Saɓani muka samu ne, shine ya yi fushi ya sake ni." Malam ya ce, "To Allah ya baki wanda ya fi shi. Sai ki yi idda, sannan dan Allah ki fidda miji, zaman gida ba naki ba ne. Ita ma 'yar uwarki yau suka ce za su zo a mai da aurenta, ta koma gidan mijinta ta zauna." "Yanzu malam ba zan iya koma gidan Jawad ba?" "A gaskiya ba za ki iya komawa ba, ai na faɗa miki komai." To, ta ce ta tashi, jikinta ga baki ɗaya a salibe, ta rasa yadda za ta yi da rayuwarta. To yanzu Jawad ya fi ƙarfinta, sai dai gani daga nisa. Tana fitowa zama ta yi akan tabarma kusa da Jujal, shafa aljihunsa ya ƙara shafawa ya ce, "Kambu, wa ya ɗauke min wiwita? Wallahi tun muna da juna da mutum ya fito min da ita. Na lura 'yan kwanakin nan ba dama na zo gidan nan na ajiye kayana na hawa sararin samaniya sai an samu wani shegen ya ɗauke min. To wallahi tun kafin na fara rama abin da ake min, a fito min da abata, domin ramuwata ba ta da kyau yasin, sai na addabi kowa, ba wanda zan ƙyale." Da sauri Jawahir ta kalle shi ta ce, "A'uzu billahi kai, wallahi ko da wasa na nemi abuna na rasa sai ka biya ni. Ina ma laifin ka addabi wanda ke ɗaukar maka kayanka, sai ka yi kan mai uwa da wabi. Yaya Jawa kenan, ni dai na fito na yi magana, a fito min da kayana. Idan ba so ake mu fara wasan 'yar sace-sace a gidan nan ba. Mutum ma ta kama sai na sungume shi, billahi lazi na ga ƙaryar rashin mutunci." Wani yaro ne ya shigo yana wasa da kuɗi a hannunsa ya ce, "Wai ana sallama da Jawahir." Gabanta ne ya faɗi, Allah ya sa Jawad ne ya yi nadama. Da sauri ta ce, "Ka ce ina zuwa." "Ikon Allah, anti Jawa, kin dai fi su o'o. Daga dawowarki har an fara sallama, gaskiya farin jininki na daban ne, ya ce ko bai san an siyar da ke ba." Banza ta yi mai, ta ɗauki mayafinta ta fita, bata ga kowa ba a ƙofar gidan nasu. Har ta juya ta ji an kirawo sunanta da muryar da ba za ta taɓa mantawa ba. Da sauri ta juyo, bakinta har rawa yake, ta ce, "Hasimi." Ta baya busa mata da sai da ta kawar da kai ya ce, "Kin gama tsere-tseren naki? Ungulu ta dawo gidanta na tsamiya. Jawahir kenan, ke dan ni kaɗai aka yi ki, shi ma wancan shashashan da ya ɗanɗana ki. Na riga da na farke gurin, da a ce shi ya fara farkewa, wallahi hukuncin da zan mai ba zai wa duk wani masoyinsa daɗi ba." Ɗauke kai tai ta ce, "Hasimi, Hasimi, dama can ka san ba tsoron ka nake ji ba, balle yanzu burinku ya cika, kun kashe min aure. To wallahi ko sama da ƙasa za ta haɗe ba zan aure ka ba. Wai mai kuke so da ni ne? Sun kama ni sun ɓalla ni, Allah ne yayi da kwana na a gaba. Ummi ta kashe min aure, shikenan ba komai, akwai Ubangiji." Kan ubancan waye karya ke in har a doron duniyan nan yake, yau shi ma sai ya ɗanɗani abin da kika ɗanɗana. Hashimi ya faɗa yana kallonta. Ɗauke kai ta mai banza, riƙe hannunta ya ce, "Magana nake miki fa, faɗa min, wallahi ko sun kai mutum 100 sai na hukunta su. Kar kuma ki ce kin tsira, a'a, ke kalan naki hukuncin daban yake, lokaci kawai nake jira." Ƙwace hannunta tai tana cewa, "Wallahi Allah ya isa tsakanina da kai, duk halin da na shiga kai ne sanadi. Au Allah, ban kawo kuɗi na gidanku ba zan aure ki? Ko lokacin da na kusance ki tilasta miki na yi? Lokacin da kika zubar min da cikina wani irin takaici ne ban yi ba. Wallahi Jawahir ki shiga hankalinki. An daɗe ana ruwa ƙasa na shanyewa saboda irin san da nake miki. Tunda na tafi furjin kika auri wani, na san cewa ke ma idan kika samu dama za ki iya kawar da ni, don haka ni zan fara zuba miki ƙasa a kabarinki." "Hasimi, ƙarya kake, kai baka isa kai min abin da Ubangiji bai min ba. Idan ma na mutu ka ɗauka lokaci na ne yayi, amma kai baka isa ka kashe ni ba, kuma mutuwa kowa ma jiran ta yake. Kar ka ɗauka ban san me kake yi ba, kana bibiya ta.
To baby da ka turo na san kai take wa aiki. Na rena kwakwalwarka da ka kasa turo namiji sai mace, ka san bana lesbian, na tsane shi. Amma saboda kai karamar kwanya ce da kai ka turo min ita. Fiston ya fito da ita daga cikin aljihunsa yana shafawa ya ce, ina ina wannan ba wannan aikin ta zo ba. Lalle wayanki ya tashi a banza. Wannan bindigar jinin mutanen da za ta sha yawa ne da su, ciki har da wancan ɗan siyasan na Taraba. Na yi mai aiki ya mai da ni ɗan iska, to wallahi ni ne ajalinsa. Tsaki ta ja ta ce, wannan kuma kai ka sani Hashimi, tunda aure na ya mutu wallahi ku da kwanciyar hankali har abada ya su. Wata dariya yi har da riƙe ciki irin na arnan nan. Da sauri inna ta leƙo ganin wannan andobar, ba shiri ta koma tana ja da baya tare da riƙe ƙirjinta, domin ba za ta manta karansu da wannan matsiyacin ba. Wuƙa ya saka mata a maƙoshi yana neman aika ta lahira lokacin ta bai yi ba. Ai kuwa bara jawa ta da wallahi in har za ta ringa kula wannan bakar kadarar to ya san sai dai ta tafi wani gurin. Mutumin da har su matai saboda tashin hankalin da ta shiga sai da ta yi sati tana gudawa kullum cikin zulumin kar ya dawo take. Jabiru da zai fita ya ja tunga ya tsaya ya ce, lafiya na ga kina gumi ba lokacin zafi ba. Kai wai ba na ce maka ka daina shiga harkata ba ne in har ba za ka biya ni kuɗi na ba? A haka ne, mantawa ne, idan na dawo miki da kuɗinki shikenan magana ta ƙare ko? Ganin yayi magana a nitse ta ɗauka ko ba ta zai, duk da tana da tabbacin ko diddigar kuɗin nan babu, sai ta ce eh. Oke ya faɗa yana zura hannu a cikin aljihunsa ya ci gaba da cewa kuɗinki 150 ko? Ita ce tana kallon aljihunsa da babu tudun kuɗi a cikinsu. Jabiru ya ce to zan baki 100 kya biyo na 50, duk da 50 ɗin ma biyan adashin da kika ci ne, amma ko ba komai zan biya ki kuɗin. Kaga ka bani mana, ka tsaya kana dogon jawabi. Kai da na tafi an zo an kama ɗaki ne, na ga ban ga kowa a cikin gidan nan ba. Ina suke ko malam ya kore su? Tab korar kare ya musu har yan hisba ya kira, ina zaki ga ko mutum ɗaya bayan ya saka an musu ɗaukar amarya. Ai wallahi ko giyar wake suka sha ba za su zo gidan nan ba da sunan sun zo iskanci. Na shiga uku, ashe haka abin yake? Aha, shi ya saka ko da wasa ban ga kowa ba, ba ni ya yi wa ba, kansa ya yi wa. Kuɗin cefane ne dai zai ƙaru, idan da ina raga mai to yanzu ba zan raga mai ba wallahi ko kaɗan. Ungo kuɗinki. Da sauri ta kalli hannunsa, ₦100 ce ta ce, kai kana da hankali, ₦100 ce fa. Mutsuka ido ya ce, a haba inna, gaskiya cuwacuwarki ta yi yawa wallahi. Na baki 100,000 ki ce ₦100 ce, in gwani riƙe zan fita nema kuma. Tamkar wadda ta ga kashi haka take jifansa da wani irin matsiyacin kallo ta ce, tab wallahi amma ka rena min hankali kuma zan yi maganin ka don ubanka. Ni za ka ba ₦100 ka ce 100,000 ka bani? A'a, biliyan ka bani. Inna kenan, yasin 100,000 nan za ta juya ta koma miliyan 1. Sauran sai ki riƙe bashi na baki, kuma ta sai na karɓi abuna wallahi. Ya faɗa yana ajiyewa a ƙasa ya ci gaba da cewa ki ɗauka ko kar ki ɗauka duk damuwar ki ce wannan, amma ga biyan bashi na yi miki ba kare bin da mu. Ya fita yana sakin fito, karo suka ci da Jawahir ya ce, sarkin hankali kina tafiya kina bazar-bazar. Bata kula shi ba da yake bata cikin nutsuwarta, komai ai sai da nutsuwa ake yin sa. Tana shiga inna ta ce, wallahi Allah Jawahir, in har zaki dinga gayyato min wannan cikin gidan nan to wallahi sai dai ki bar gidan nan. Wannan da ɗaukar rai ba komai ba ne a gurinsa, ya mai da ran mutum kamar na kiyashi. Shiru ta mata ta wuce bata ce mata komai ba, ita ma bata cikin nutsuwarta. Binta ta yi da bambami amma ina ba ma ta nuna ta san tana yi ba balle ta kula ta. Abuja. Yau ba ƙaramin farin ciki nake ciki ba jin wannan labarin Naila. Shi kenan yanzu ba ƙafafa, Ungulu ta koma gidanta na tsamiya. Naila ta ce, wallahi wannan ba abin murna ba ne diya. Kin taɓa zaton Jawal zai saki Jawahir, ke ma fa kina cikin ruwa wallahi. Haha, idan Yusuf ya sake ni sai me? Iyayena ba matsiyata ba ne, ina da gata, ina da abin yi, ba zan yi faɗuwar da Jawahir ta yi ba. Ta fa koma ƙauye duk ji da kanta da take duk manyan mutanenta, amma a banza ba su yi mata amfani ba. Iyaye su ne dar wallahi, ko me kika zama iyaye ba sa taɓa gudunki. Kar ki manta mahaifina ya riƙe mukami da dama, ba zan tozarta ba. Haka ne, Allah ya sa mu dace, amma gaskiya na ji mama mata wallahi. Diya, rayuwar nan abar tsoro ce, kamata ya a ce mun yi hankali mun nutsu. Ni dai gida zan koma, yau ma na faɗa wa Das, idan da gaske yake ya fito mu yi aure bayan mahaifata ta tsarkaka. Yau na ga tashin hankali wallahi, kin san Jamsi? Kai ta gyaɗa mata bata ce komai ba. Naila ta ci gaba da cewa tana nan a bakin gidan da take, an wullo da ita ƙofar gida, wallahi banda wari da tsutsotsi ba abin da yake fita ta jikinta. Kin san ita ta baya ake mata, wajen kashinta da wajen fitsarinta sun haɗe.
Kashi da fitsari ba control, duk kuma a tare suke zuba. Diya, ki wa kanki sutura da faɗa, wallahi ki shiryu. Na so a ce Eman mutumin arziki za ta aura. Gwara ni Das baya shaye-shaye, ƙaddarar da iyayenmu suka ja mana ita kaɗai muka gani a wannan rayuwa. Kin gani har yanzu bana yarda da kowane namiji. Shi ma kwanaki da muka yi faɗan nan ashe zargi na yake, shi yasa ya ɗauki wannan yarinyar dan na jawo shi. Kin gama? To Allah ya kyauta. Ashe haka kika iya wa'azi ban da labari? To wa'azin bai shiga ba. Tashi Nela ta ce, to shikenan, ni dai na faɗa miki. Ki ɗauka ko kar ki ɗauka, na fita haƙƙinki. Don wallahi ko Das bai yarda ba, komawa zan yi Ubangiji ya fito min da nagari. Amin Diya ta ce a fusace. Fita ta bata tsaya ɓata lokaci ba. Ɗaukar waya Diya ta tana jan guntun tsaki. Jin an buga ƙofarta da sauri ta tashi tana buɗewa. Eman ce ta shigo, runguma juna suka yi, ta kama hannunta suka shiga ciki. Ba su tsaya a ko'ina ba sai bedroom ɗinta. Riƙe hannun Eman tai tana shafawa ta ce, na yi missing ɗinki. Murmushi Diya tai ta ce, don Allah fa, ina tunanin kina tare da TJ hankalinki baya kaina saboda kin ji maza. Yau na saba jin maza, kin san fa ni da ke akwai amana, me zan samu ne? Ta faɗa tana ƙarewa na shanun ta kallo. Murmushi tai ta ce, komai ma, kamar na ga motar Naila da na zo shigowa layin nan. Ƙyale ni da ‘yar banza, yanzu nan ta gama yin ƙazamin wa'azinta da duk dacen bata san haka ba ta faɗa karuwanci. Waye mutu waye farfaɗo, ga Jamsi na a ƙofar gidanta, ita gida za ta koma, ko akwai shagen da ya riƙe mata ƙafa ne, wai aure za ta yi tashiru. Ni fa gani nake kamar ba a cikin hayyacinta take ba. Anya kuwa ba wani abin ta sha ba wanda ya fi ƙarfin kanta? A'a wallahi a cikin hayyacinta take. Kawai dai ina tunanin wani asirin babanta ya yi mata. Kin san fa malami ne, ga ta ga hanya nan yadda yake fakiri ta saba jin daɗi. Yaushe za ta iya zama? Kwanaki ba ta faɗa haka ba, ta yi wata 8 ma ta dawo, wallahi wannan ma kina zaune za ta dawo ta same mu. Diya zama rigar Eman tai tana matsa mata na shanunta ta ce, wallahi kuwa ni na manta da tafiyar da ta yi. Shegiya Jawahir ana can ƙauye, yanzu nan muka rabu da zai. Kin san yanzu gun zai ta koma, ai mun fi zai komai wallahi, don haka dole ta dawo wajenmu, duka kuma mun ci banza. Diya ta ce, wallahi tana nan, target ɗin ta mu ne, don haka mu shirya mu ɗaura ɗaumarar ɗaukan fansa, kowane lokaci za ta iya far mana wallahi. Kan uba wallahi na fi ƙarfinta, kin ga karki ɓatar rai. Ta faɗa tana fara shan na shanun Diya. Zigidir suka yi haihuwar uwarsu suna aikata masha'arsu. Jin takun mutum da sauri suka ɗago, zaro ido suka saki juna da sauri. Iman ta ɗauki blanket ta rufe jikinta. Ba ƙaramar rawa jikinta ya soma yi ba. Idan Yusuf ne ya yi ja sosai, jinginaye da bango ko ƙwaƙƙwaran motsi ya kasa. Sai zaro ido kawai suke, banda gumi ba abin da suke. Yusuf zamewa ya ce, na sake ki saki uku. A zatanta ba abin da za ta ji, amma sai ta shiga wani mugun hali. Cire belet ya fara zuba musu, banda ihu ba abin da suke yi. Sai da ya tabbatar ya yi musu lilis sannan ya bar su. Fita ya ɗauko takarda da biro ya rubuta mata sakinta da dalilin da ya saka ya sake ta. Bai danka mata a hannunta ba, ya fice daga gidan. Banda kuka ba abin da Eman take domin fatarta ta farfashe. Ta ce, ashe daman Yusuf mugu ne, ba shi da tausayi. Diya banda shafa hannunta ba abin da take, jikinta ya yi ruɗu-ruɗu da bulala. Tashi ta da ƙyar tana kuka, ta soma haɗa kayanta. Dawowa ya tarar da su suna haɗa kaya, wata tsawa ya daka musu da sauri suka runguma juna cikin takaici ya ce, na tsane ki, ashe daman abin da kike kenan. Wallahi Allah ya isa tsakanina da ke, kuma dole iyayenki su san abin da kike aikatawa. Ga wanki can yana falo yana jiranki, ke kuma ke ce mijin nata ko? To ke ma ba inda zaki sai iyayenki sun zo, domin na san ba wanda ya san me kike aikatawa. Da sauri Eman ta saki Diya, haɗe hannuwa biyu ta tana ba shi haƙuri ta ce, don girman Allah ka rufin asiri, wallahi na san idan mahaifiyata ta ji ciwon ta ne zai tashi, ko ta mutu wallahi ba ta da lafiya, ka tausaya min, insha Allahu daga yau ba zan ƙara aikata wannan abun ba. Na daina, ka rufin asiri kamar yadda Ubangiji ya rufa maka, an kusan aure na wallahi. Banza ya fita, Eman ba ƙaramin tashin hankali ta shiga ba. Diya kuwa banda kuka ba abin da take, tana cikin tashin hankali. Yanzu iyayenta sun san abin da take aikatawa kenan. Zama kuwa su amshe ta a matsayinta na ‘yarsu, anya kuwa? Sai ka ce ba ɗazu ta gama cika baki ba. Yayanta ne ya shigo yana cewa, wallahi kin cuce mu, ashe rayuwar da kike kenan, shi ya saka kike tara mata cikin gidanki. To burinki ya cika, aurenki ya mutu, wallahi Yusuf ban ga laifinka ba. Ko ni ne ba zan iya zama da mace tana wannan halin ba. Abin da zan mata kenan, ke kuma dole ki bani lambar iyayenki su zo. Haƙuri Eman ta soma bashi, ina fir ya ƙi yadda, haka suka ɗauki wayarta Suka kirawo mahaifinta sosai. Hankalin Alhaji Shehu ya tashi, ya ce, "Bawan Allah, kai min bayani sosai wanda zan fahimta. Yarinyar tawa da ke karatu, me kuma ya kai ta gurin da ake wannan shedanci?" Yayin da ya ce, "Alhaji, ba karatu take ba, tana neman mata ne. Yanzu nan mijin ƙanwata ya kama ta da ƙanwata. Shi ne na ce ba mamaki iyayenta ba su sani ba, ya kamata a ce kun sani domin ku yi wa tufkar hanci." Da ƙyar Alhaji Shehu ya ce, "To turo da adres ɗin gurin da take, sannan ina so na ji muryarta." "A'a, idan kana da shakku mu za mu taho da ita har gidan naka." Alhaji Shehu ya ce, "To hakan ma ya fi, domin ƙasar rayuwar nan ba tabbas." Ya ce, "Haka ne wallahi, sai mun zo ɗin. To Allah ya kawo ku lafiya," cewar Alhaji Shehu. Kashe wayar yayi yana cewa amin. Banda kuka ba abin da suke yi. Tisa ƙeyar siye Eman za ta zura a guje, ya damƙo ta ya shigar da ita mota. Diya kuwa ba ta da wani zaɓi wanda ya wuce ta bi ɗan uwan nata. Cikin motar ma ihu suke sosai. Yusuf da kansa ke sara masa, baya iya cewa komai. Mamaki yake, har yanzu Diana ce take aikata haka. Dianarsa da yake mata kallon tauraruwa a cikin mata. Dianar da yake gani ya fi kowane namiji sa'a a duniya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan kalmar ita kaɗai yake iya maimaitawa. Saboda tsananin baƙin ciki da yake ciki, so yake Ubangiji ya kawo mai ɗauki. Diana ke nuna musu hanya, amma Eman ta kasa magana. Ana zuwa suka yi fakin a ƙofar gida. Gida ne na zamani na mai ƙaramin ƙarfi, daga gani ka san dai mai gidan yana da rufin asiri daidai gwargwado. Ba wai irin shahararren mai kuɗin nan ba. Fitowa suka yi, da ƙyar Eman ta iya fitowa. Ƙara kiran Alhaji Shehu suka yi, ya ce su shigo. Shigowa suka yi har babban falon Alhaji, wan Eman ne ya yi musu jagora. Zama suka yi tare da gaisawa. Mami tana ƙasa, ɗaga kanta ta yi ta kalli Eman, jikinta ya wani irin sanyi. Yayin Diana ya ƙara maimaita abin da ya faɗa a waya. Salati suka yi, mahaifin Eman ya tashi ya fara bal da ita. Da sauri wan Diana ya riƙe shi ya ce, "Addu'a take buƙata ba wai duka ba, ga ta nan sai ka tambaye ta me take aikatawa. Na zo ne domin ku yi wa tukar hanci. Mu ma ba mu sani ba sai yanzu, don Allah ya nuna wa mijinta abin da suke yi." Zama ya jikinsa yana rawa. Wanta ya ce, "A ina ta samu wannan wayar?" Jikinta rawa ya fara yi, ta soma share hawaye. Diana ta ce, "Har mota ce da ita." Salati falon ya ɗauka, mami ta ce, "Mota ta kanta, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan karatu bai amfana mana komai ba. Muna nan zaune muna tunanin ta tafi karatu, ashe mu ta mayar mahaukata, kin cuce mu wallahi." "Mami, daman na faɗa muku wannan wanda ta kawo ba mutumin arziki ba ne. Kuka ce ba haka ba, ina zarginta tana ‘yar uwata. Akwai abin da mutum zai yi, ka san wannan akwai ayar tambaya a kansa, amma kun ba ta yarda, ba kwa bincikar halin da take ciki." Alhaji Shehu ya ce, "Bayan Allah na gode sosai, Ubangiji ya biya ku. Kun tunatar da ni da abin da ya daɗe a ce na sani. Insha Allahu hakan ba zai ƙara faruwa ba. Wallahi aure zan mata da duk wanda na ga dama kuma na yi niyya. Karatun ma daga yau na cire ta, kuma duk abin da take wallahi in har tana son ci gaba da zama da mu sai ta faɗa mana." Kuka ta dinga yi tana ba su haƙuri, amma ina, zuciyarsu a bushe tas, sai da ta tona wa kanta asiri. Banda salati babu abin da suke yi. Wayarta suka shiga suka dinga bincike. Duk abin da take yi nan ma sun ƙara shan uban mamaki. Suna zaune da sunan tana karatu, ashe ba haka ba ne. Sallama suka yi musu har ƙofar gida, ɗan uwanta ya rako su yana musu godiya. Diya sai ƙasa da kai take, kunyar duniya ta ishe ta. Siga mota suka yi a hanya, Yusuf ya sauka, shi kuma ya taho da Diana. Ko da suka zo gida mahaifinta duka ya naɗa mata, kuka ta dinga yi tana ba su haƙuri, ya ce kuma ba za ta zauna mai a gida ba. Yayanta ne ya ɗauke ta ya kai ta gidansa domin ya horar da ita ko Allah zai taimake su ta gyaru. To fa ina kuke manyan mata masu capacity? Mata nake magana ba muna mata ba. Hajiya, idan kin san kina da matsalar rashin samun alheri gurin oga, ko rashin sha'awa, ko rashin ni'ima, ko matsalar rashin samun cikakkiyar gamsuwa a gunki ko gun mai gidanki. To ku garje domin ga haɗin buzaye na musamman domin matan sunna. Idan kin san ba akan mijin aurenki zaki yi amfani da shi ba, to ina baki shawarar to karki, domin kuwa ba zai taɓa iya rabuwa da ke ba ko da kuwa aure kika yi. Kana idan mijinki na neman mata, shi ma wannan fagen naki ne uwar gida mai capacity. Muna da takadarin haɗi na musamman daga ƙabilar Kanuri. Muna da ɗan sababi ingantaccen haɗi daga Sakkwatawan Shehu. Muna da Ruhul Kair gagarumin haɗi daga ƙabilar Buzaye. Muna da mai ƙanƙara daga ƙabilar Togawa. Muna da ɗan kowa maganin kurman namiji daga ƙabilar Shuwa.
Ba iya wannan ba, muna da kalolin magani kala-kala masu inganci, kama daga maganin sanyi infection har zuwa hips da breast. Kana sanyi ko da ya hana ki haihuwa ko da haifaffe ne a jikinki. Bi kudratillah, idan kika yi amfani da maganinmu to zai barki in dai ba na ajali ba ne. Manyan mata a motsa. Ga duk mai buƙatar wannan maganin zai iya tuntuɓar Autar Alheri, wato Dr. Yasmin Ahmad, a wannan lambar 07037092176. Allah ya ba mu lafiya mai amfani duniya da lahira. Mu haɗu da ku a shirinmu na gaba masu sauraro cikin wannan labarin naku na Karuwan Cikin Gida wanda Umu Yasmin ta wallafa yake zuwa muku a taskar Hausa Novels. Mu haɗa jiko na gaba.